Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kashi na 13. Haka dai suka taso gwiwa duk a saliɓe domin ba su ji daɗin tarbar da suka samu ba. Zainab kuwa sosai ta dinga jin zuciyarta na ƙuna. A ranar ta yi nadamar soyayya da Abdullah. Ga kalar wanda take so ta samu amma ya kawo mata cikas. Haka ta dinga share hawaye tana kallon kiran Nazir ta ki ɗagawa don bata san me za ta ce masa ba. Tana cikin wannan halin sai ga kiran Abdullah ya shigo. Kamar jira take yi ta ɗauka da sauri. Ko sallama babu ta ce, "Abdullah, da adaidaita sahun zaka tara kuɗin aure na nan da wata ɗaya? Ko dai baƙin ciki kake min na samu miji?" Ya ce, "Zainab, ni ɗin ba miji ba ne? Kuma zan iya ƙoƙari na, Allah yana tare da ni. Zan samu kafin wata ɗaya insha Allah za a yi komai cikin rufin asiri." Ta zabga wata harara kamar tana ganin sa ta ce, "Ina fatan baka manta alƙawarin da ka min ba. Na kayan lefe na akwati 12 cike da kaya masu tsada, kuma ka kammala ginin ka ne?" Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Zainab, kin ga abin ya zuwa ƙwararren lokaci. Ba zan miki alƙawarin akwati 12 ba, amma idan an yi auren a hankali zan yi miki har 20 ma. Zancen gida kuma, kin ga ba ma fara ginin ba, kuma yanzu da lefe zan ji ko da gini. Dole sai dai na kama mana haya kafin komai ya daidaita." A zabare ta ce, "Tabɗi jam, waye zai shiga gidan haya? Wai kai dan Allah baka kallon kalata ne Abdallah? Yanzu kamar ni sai ne aure a kai ni gidan haya? To wallahi ba zan yadda ba. Yanzu zan sanarwa baba kawai a san abin yi." Da sauri ya ce, "A'a, zancen bai je nan ba Zainab. Dan Allah ki daina haka. Samu da rashi fa duka na Allah ne. Ki bar raina mutum, bai san me zai zama gobe ba." Ta wani taɓe baki ta ce, "Me za ka zama? Ai juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Ni dai kawai kana neman shiga min hanci da ƙudundune." Ya yi murmushin takaici ya ce, "Ni dai Allah ya sanya alkhairi na kira ni miki. Kin kusa zama matar Abdullah. Gobe idan na zo sai mu magana." Bai jira cewar ta bai katse kiran. Ta wayar da harara tana jin kamar ta kai masa duka ta ciki. Nazar ne ya turo mata gajeren saƙo ya ce ta ɗaga kiran yana son magana da ita. A sanye ta kira shi sai katse ya kira ta. Ta ɗauka da sallama kamar za ta saka kuka ya ce, "Lafiya kuwa? Na ji muryarki kamar da damuwa." Sai ku ta fara kukan ta ce, "An saka ranar aure na, Nazir ya zan yi, ni kai nake so." Shi ma faɗuwar gaba ya ci sosai ya ce, "Da gaske?" Ta ce, "Wallahi da gaske, kuma wata ɗaya." "Amma Zainab, me yasa kika min ƙarya? Biki sanar da ni akwai wanda kuke soyayya ba." "Wallahi ba soyayya muke yi ba, wannan mahaukacin da nuna maka ne fa." "Me a daidaita?" Ya tambaye ta a nutse. Sai ta sake jin ta muzanta, wai ta za ta auri ɗan adaidaita sahu. Ta saki kuka mai sauti ta ce, "Shi, ni dama na zargi hakan, kuma da gaske mahaukaci ne? To idan ba mahaukaci ba, ni fa ya san ba na son shi, amma ya dage, ko gidan kanshi ba shi da shi, wai a gidan haya za mu zauna. Lefe ma ba lallai ya min dozin ba." Nazir ya ce, "Gidan haya kuma, subhanallahi. Ai san biki cancanci gidan haya ba Zainab. Kin ga gidan da na tanadar miki kuwa?" Ta share hawaye ta ce, "Da gaske har da gate ko?" Ya guntun murmushi ya ce, "Har da mai gadin ki ma, yanzu ya za a yi da ni? Kawai kai ma ka turo, wata idan sun ga 'yan uwanku masu kuɗi su mayar da Abdullah kuɗinsa." "To zan yi magana da Daddy anjima, amma ki daina kuka please. Yadda muka yi zan kira ki, kin ji?" Ta ce, "To don Allah kar ya wuce yau." "Kar ki damu, I love you." Ya katse kiran yana jin santa sosai har cikin ransa. Ita kuma ta kwanta tana ci gaba da kuka. Sumayya da Khalid biyu. Tare suka wani a gidan jikinta duk a sanyaye domin sosai take fargaba aikin nan. Dan dai babu yadda za ta yi ne. Ana idar da sallar isha'i kuwa likitan ya kira Khalid ya ce masa su shirya fa 11 za su zo. Yanda komai zai zama daidai kafin 12 sai a yi aiki. Aiko sosai ta shiga tashin hankali ta fara share hawaye. Sai ta ci kamar ta gudu ko kuma ta bijire masa ta ce ta fasa. Amma ganin yadda yake ta bata baki yana lallamanta. Sai ta haƙura tana ta istighfar cikin zuciyarta. Abinci ma kasa ci ta yi, da ƙyar ya sallame ta ta sha yogurt. Shi da ma sosai jikinsa ya sanyi don dai babu wanda zai yi ne kawai. 11 daidai ya kira abokinsa Aibi a waya bayan sun gaisa a sanye Khalid ya ce, "Aibi, za ka raka ni wuri don Allah. Aibi, za ka raka ni wani wuri don Allah." Aibi ya ce, "Da tsohon daren nan? Ni fa na kwanta, ina za ka je?" "Muna tare da Sumayya, wurin wannan aikin zan kai ta." Aibi ya tashi zaune ce, "Inna lillahi, yanzu da ma Khalid baka bar zancen aikin nan ba? Ba za ka tausaya wa yarinyar nan ba sai iyayenta sun ɗaure ka ko?" Khalid ya yi tsaki ya ce, "Za ka zo ko ba za ka zo ba?" "Allah ya kiyaye, kai kuma Allah ya ganar da kai gaskiya." Aibi ya faɗa sannan ya katse kiran ya kwanciyarsa. Khalid ya sake jin tsaki ya kira lambar Najib. Bugu biyu ya ɗauka. Khalid yana yi masa bayani ya ce, to ya zo gidansu ya ɗauke shi. Haka kuwa aka yi, bayan sun fito sai da suka tsaya suka ɗauki Najib. Shi ne ma ya karɓi tuƙin motar. Khalid da Sumayya suna baya ta riƙe hannunsa gam kamar an ce mata zai gudu. Ko da suka ƙarasa tuni likitan ya shirya, da haka suna zuwa ya ce Sumayya ta shiga ɗaki. Nan fa ta fara hawaye tana kallon Khalid.
Ki je mana. Ya faɗa yana kawar da fuska domin kar ta ga rauninsa. A maimakon ta je sai ta yi wurinsa ta rungume shi ta sa kuka. Likitan ya ce, idan fa dole ka yi mata a fasa aikin nan. Ya ce, babu wani dole, tsoro da take. Ya janye ta haɗe rai ya ce, wai na ce miki a gida? Ta share hawaye ta ce, ka yi haƙuri. Sannan ta shiga ɗakin. Su kuma suka zauna a tsakar gida suna jira. Najib yana ta bashi labarin yadda aka yi wa wanda ya kawo aikin. Shi ko sam ba ma ganewa yake ba. Hankalinsa na kan Sumayya da ke ciki kuma ko motsi baya ji. Awa 1:30 suka kwashe zaune, 12:30 likitan ya fito yana mazurai. Khalid ya tashi ya yi wurinsa da sauri ya ce, an gama? Likitan ya ce, an gama. Alhamdulillah. Ya furta yana jin dama-dama. Likitan ya sauke ajiyar zuciya ya ce, an cire cikin, amma fa sai dai ka yi haƙuri, yarinyar ta mutu. Hassana da Abdul biyu. Da safe ma kasa fitowa ta yi don tsananin kunyarsa take ji. Tana jin sa a kicin yana aiki, ita dai tana zaune tana ta fargaba zai rufa mata asiri ko zai tona. Ta yi zaton zai karya ya fita kamar jiya, da haka tana jin shiru babu motsinsa, ta zaci ya fita. Sai ta fito don samu a cikinta wani abun. Kwatsam sai ta gan shi zaune a kujera, hannunsa riƙe da kofi, yana ta kallon TV, duk da ba a kunne take ba. Ji ta yi kamar ta koma, amma sai ta daure ta ƙarasa za ta wuce shi. Don ba ta ga alamun zai fita ba, kuma wajibi ne a gare ta ta ci abinci kafin ƙarfe 8. Saboda wani babban dalili da take ta ɓoyewa, wanda take ganin kamar ma ya toni ne tunda ta yi aure har mijin ya kusance ta. Dab da za ta fita daga ɗakin ta ji ya ce, ki Hassana. A da ke yi maganar, da haka ta gane ba zai ɗauki raini ba. Ta dawo da baya kanta a ƙasa ta ce, na'am, zo ki zauna. Ta dawo ta zauna a ƙasa tana haɗe gira. A natse ce, ki san ko ba ni da matsayin mijinki, ina da na yaya kuma ɗan uwa ko? Ta yi shiru bata ce komai ba. Jiya na tambaye ki, kin ki bani amsa kina min kuka rainin hankali. Waye ya yaudare ki? Ƙirjinta ya fara bugu, tuni ƙwalla ta cika idonta kuma ta yi shiru. Ya ja tsaki ya ce, to zan je gida na faɗa wa manya. Su sai ki sanar musu, ai su biki raina su ba ko? Murmushin takaici ta yi masa sannan ta ce, ai dama na sani, wallahi na san sai an yi haka. Shi sa na dinga kaucewa aurenka, na san duk ƙaryar so ce kake yi min. Dan da na gaske ne ba za ka juya min ba, ko ka kasa yi min uzuri domin baka same ni a yadda ka yi zato ba. Ba uzuri na kasa miki ba Hassana, kuma ba ni da ƙudurin juya miki baya saboda wannan. Na yi matuƙar mamaki ne saboda na san tarbiyyarki. Na yarda da ahalinmu, da haka nake kyautata zaton fyaɗe ne. Shi yasa nake son bi miki haƙƙinki. Ta share hawayen da suka zubo mata ta ce, na gode da niyyarka, amma ka bar shi. Ni babu wanda ya min fyaɗe, yaudara ta ce dai wani ya yi. Da son da nake yi masa kuma ina kyautata zaton abin da ya same ni har da alhakin son ka. Yaya Abdul, ka so ni, ka nuna min ƙauna tun ban san me so ba. Amma ni san ban damu da kai ba saboda ban san darajar so ba. Ban yi zaton so yana da muhimmanci da alhaki zai kama mutum saboda shi ba sai daga baya. Lokacin da na gane kuma ba ni da isasshen lokaci. Ya yi shiru yana sauraron ta da son gano inda zancen ta ya dosa. Da haka yana jin ta ɗisa aya ya ce, ina jinki. Ta saka kuka ta ce, ka yi haƙuri, ba zan iya sanar da kai komai ba. Don jin ba zai amfane ka da komai ba sai baƙin ciki. To waye yau da ki? Ka bar zancen don na yi masa hukuncin da ya cancance shi tun a lokacin. A ɗan tsorace ce, ban gane ba. Ba zan iya ce maka komai ba. A maimakon zuwa kicin ɗin da ta fito sai ta koma ɗaki ta kwanta ta ci gaba da kuka. Nazir and Zainab biyu. Washe gari da safe Nazir ya kira ta, tana jin muryarsa ta san akwai damuwa. Da haka ta fara fargaba. Bayan sun gaisa ya ce, Zainab, na yi magana da Daddy. Ta daɓe ƙirji ta ce, to yaya ya ce? Ya ce, wallahi cewa ya kar ni ma sake yi masa zancen. Wai tun da har an saka ranar auren ki me za su zo su yi? Wai babu kyau nema cikin nema. Tuni idon ta ya karo ruwa, murya na rawa ta ce, amma baka lallashe shi ba? Ya ce, yana da zafi sosai, kuma tun da ya ce hakan, na san ba zai taɓa canzawa ba. Ta ce, to yanzu me ya abin yi? To, haƙuri za mu yi kawai, amma ina son ki wallahi Zainab, irin sosai ɗin nan ba. Hawaye ya zubo mata ta ce, ni ma ina son ka, amma yanzu ina ji ina gani sai na auri ɗan adaidaita. Ki yi haƙuri, ki turo min lamba akawun ɗinki, zan saka miki kuɗi. Ai ba ni da akawun. Ta faɗa tana goge hawaye domin tuni wani daɗi ya rufe ta, har da murmushinta ta ji maganar masoyinta kuɗi. Ya ce, to wani satin zan dawo, sai mu je a buɗe miki. Na zuba miki kuɗin da zaki na kashewa, kina tunawa da ni ko? Ta ce, to na gode sosai, kuma ko babu kuɗin ai ba zan manta da kai ba Zazzau. Ya ce, za mu na waya, ko kin yi aure ai ko? Insha Allahu. Idan na so ganin ki fa, za mu haɗu ko shi ke ɗan acaɓa ya ƙwace miki duka? Ta yi jim kafin ta ce, amma ta yaya zan fito mu haɗu ina da aure? To masu sauraro, bari mu tsaya a nan. Ku tara da ni a zuwan shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Ta faru kullum, wato Hilfat nake.